Asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wasu 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, wanda kuma suna daga cikin yaran shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, wanda suna daga cikin kuma 'yan bindiga wanda suka addabi yankin jihar Katsina. Ko da wane lokaci su dai waɗannan 'yan bindiga lalle suna yin garkuwa da mutane, sannan kuma suna satar shanu. Duk wani ta'addanci da ake yi a arewacin Najeriya, waɗannan 'yan bindigan lalle suna daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda. Babban abin da zai baka haushi shine cikin waɗannan 'yan bindiga da aka kama, tunda 'yan bindiga ne masu tarin yawa, a lokacin da asirinsu ya tonu, to lalle su 'yan uwansu na daji ba su san cewar waɗannan sun riga sun shiga hannu ba, wanda suna hannun 'yan sanda a lokacin. 'Yan uwansu wanda suke cikin daji suna kiran su a waya cewar su zo, lalle wannan kuɗi da aka karɓa, lalle su zo an raba su karɓi kasansu. To sai dai kafin su je su karɓi wannan kaso nasu, tuni rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar kama su. Duk dai mai bibiyan abubuwan da suke faruwa, lalle ita jihar Katsina tana daga cikin jihohi wanda gwamnanta ya kafa doka cewar duk wanda aka samu yana harka na garkuwa da mutane ko kuma yana taimaka ma 'yan bindiga ta ɓangaren kawo musu makamai ko abinci ko dai wata alaƙa mai kama da haka, to lalle duk irin hukuncin da aka yanke ma ɗan bindiga in an kai shi kotu, to kai ma irin wannan hukuncin lalle shine za a yanke maka. Amma abin da ke bada haushi shine duk da irin wannan tsarin da doka da gwamnatin jihar Katsina ta fitar, za ka ga waɗannan 'yan ta'adda ba sa jin magana. Kullum wannan harka na garkuwa da mutane yana ma ƙaruwa ne. Duk da a kwanakin baya lokacin da shi gwamnan Katsina lalle aka ce za a yi sulhu da wasu 'yan bindiga, wanda kuma a lokacin har aka ce ma za a saki wasu 'yan bindiga ƙwaya 70. To kana ganin yanzu gashi ma ba a saki wancan ƙwaya 70 ɗin ba, amma har yanzu ana samun 'yan bindigan nan ɗaiɗaiku suna kai hare-hare a jihar Katsina, suna kashe mutane haka kawai babu gaira babu dalili. Babban abin da zai baka haushi shine a cikin wannan 'yan bindigan da aka kama har da wanda ke musu informa, wanda shi aka tambaye shi shin ina ne za a samu mai kuɗi, wanda kuma a ƙarshe ya ci amanar abokinsa, inda ya ba 'yan bindigan nan dama ya kira su suka zo suka kama abokinsa suka tafi da shi. Dama ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, 'yan sanda suna faɗa cewa duk inda kaga an yi wannan harka na garkuwa da mutane, to mafi yawanci da wani na kusa da kai ne ake haɗa baki lalle a zo a yi garkuwa da kai. Wannan maganar gaskiya ne, domin wani lokaci za ka ga an zo an sace uba, amma da za ka kyakkyawan bincike sai ka ga cikin 'ya'yansa lalle da haɗin bakin wani. Domin a kwanakin baya akwai wani ɗan bindiga wanda aka kama, wanda shi ya zo sa a sace ubansa. Kamar yadda ɗan bindiga ya faɗa a wancan lokaci, ya nuna cewa lallai yana buƙatar aron kuɗi ne, sai ya je wajen yayansa ya ara mai kuɗi. To amma kuma bai bashi aron wannan kuɗi ba, inda ya je tunkari gidan wani bawan Allah ya ce to yana buƙatar ya ara mai kuɗi. Sai kuma wannan mutum ya ce eh, to lallai zai bashi aron kuɗi, amma akwai wani abu shawara da yake so ya bashi. An ce lallai ba shiri da mahaifinsa, inda wannan bawan Allah ya ce eh, ba shiri da mahaifinsa, inda shi wannan shugaban 'yan bindiga ya ce to lallai yanzu zan baka 20,000 ka je ka kashe, sannan kuma idan ka ba mu haɗin kai aka ɗauke mahaifinka, to lallai za mu baka kuɗi da ya kai kimanin 200,000, sai ka je ka biya buƙatunka, sannan inda wani ƙari a baya ma za mu iya ƙara maka. Shi wannan bawan Allah tun da ji alama zai samu wannan kuɗi masu tarin yawa, to a ƙarshe sai ya yarda cewar a zo a sace mahaifinsa. Sai dai ya ba da labarin cewa lallai gidan mahaifinsa ba zai shigu ba, saboda ya san mahaifinsa bakin gwargwado lallai akwai roƙon Allah. Inda kuma wannan ɗan bindiga ya ce a bashi da wannan ɓangaren, inda ya je wajen bokaye aka yi masa wasu sirce-sirce, ya ba wannan yaro laya, inda ya zo ya shiga gidansu ya fita ta bayan gida, ya je ya binne binnensa, wanda a ƙarshe duk wani kulumboto da mahaifinsa a cikin wannan gida, wannan ɗan bindiga ya je karɓo wani asararu aka lalata shi, wanda kuma a ƙarshe aka zo aka sace mahaifinsa. Sai dai babban matsalar da aka samu shine daga baya asiri ya tonu, wanda kuma wannan matashi ya riga ya shiga hannu. Domin kowane lokaci mutum za ga ya zo ya aikin barna, shi a tunanin da yake lallai zai sha, asirinsa ba zai taɓa tonuwa ba. To amma kuma hanyoyi da dama wanda Allah zai tona maka asiri suna da matuƙar yawa. Abin da ya kamata mutanen mu su gane kenan, lallai su haƙura su daina aikin barna. To amma ko lokaci za ka ga idan mutum yana kan aikin barna, shi zai dinga ganin kawai kullum nasara ce zai samu, asirinsa ba zai taɓa tonuwa ba. To lallai mutane ko lokaci su daina yaudaran kansu da haka, ka gane cewar lallai fa in dai zaka aikin barna, kawai ka kaddara asirin ka zai tonu. Idan ka kaddara haka a rayuwanka, to zaka dinga kiyayewa na aikin barna. Amma in dai ko lokaci zaka aikin barna kuma kai a tunaninka kawai zaka samu nasara ne, to lallai a ƙarshe za ga baka samu nasara ba, wahala zaka sha. Duk mai bibiyan kafafen.
Kafafen sada zumunta ya san da matuƙar wahala ya shiga kafafen sada zumunta ya awa 24 bai ga cewa lallai 'yan ta'addan nan an kama su ba, ko kuma an kama mutum ya yi fyaɗe, ko kuma a'a an kama mutum cewar ya yi zamba cikin aminci, ko kuma a'a ya damfari mutane a kafafen sada zumunta. Kullum abin da suke faruwa kenan. Gashi ne a ƙasar nan tamu Najeriya muna da malaman addini da dama wanda kullum za ga suna fitowa suna faɗakar da matasan mu cewar lallai su guji aikin barna, aikin barna ba abu ne mai kyau ba. Amma za ga duk da irin wannan faɗakarwa da wayannan malaman addini suke yi, sai ga matasan mu kwata-kwata yadda ka san ba sa jin wannan faɗakarwa. Kuma ka kaddara ba wai abin da ake faɗa ba sa ji ne ba, a'a suna sane, kangarewa ce suke da shi da taurin kai da kuma tunanin cewar su suna gani akwai wani hikima da za su yi ko wayo su yi aikin barna ba tare da asirin su ya tonu ba. To a ƙarshe kuma sai ka shiga wannan aikin barna, ka shiga dumu-dumu, sai asirin ka zo tonu daga baya, ka zo ka dinga da ka san haka abin zai kasance, lallai da baka shiga ba. Wanda kuma da na sani kiya ce, wanda kuma inda har ka riga ka shiga cikin ta, to musamman irin wannan na harkar garkuwa da mutane, da matuƙar wahala ka samu ka fice ta cikin lokacin da kake tunani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu wani sabon salo na yadda a 'yan satukan da suka wuce muka samu labarin cewa an shigo garin Katsina har an ɗauki wasu mutane. Kuma wannan ya ba mu takaici, musamman ɗaukan shi wannan bawan Allah da aka yi da kuma satar shanu da aka zo har cikin gari, aka je a wani gidan gona na wata baiwa Allah, Hajiya Aisha, ita ma aka kore mata shanu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ɗauki mataki wanda ya dace, kuma alhamdulillahi a lokacin da jami'in 'yan sanda wanda suke kula da harkar sata da garkuwa da mutane, shugabansu wato CSP Alphonse Andrew, ya jagoranci 'yan sanda inda aka kai su mame, kuma Allah ya ba da nasara lokacin da aka sace wani bawan Allah har gidansa, wani mai suna Ammar Abdulkadir, ɗan shekara 27, a unguwar Sabon Gida da ke cikin birnin Katsina, kuma aka ɗauke shi aka yi cikin daji da shi. Daga baya bacin mun gudanar da bincike, 'yan uwansa sun je sun karɓo shi, kuma muka bi baya muka yi bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama mutanen da suke da hannu, waɗanda suka gayyato ɓarayin daji suka zo aka sace yaron nan, aka ba da kuɗin fansa naira miliyan 4 da ko 600,000 ne, wanda har daga cikinsu an raba kuɗin nan, ana ce ana musu waya daga cikin daji su je su karɓi nasu kasan miliyan 2 da wajen 600,000. Akwai Yusuf Usman, ku zo mana, ku zo ku dukanku, iya ku wanda kuke kesa. Akwai Yusuf Usman ɗan shekara 27, wanda yake yana zaune a bayan gidan Lema Jibril, nan bayan gidan Lema Jibril da ke cikin birnin Katsina, da Kabir Bello ɗan shekara 20, wanda yake zaune a unguwar Yammawa cikin garin Katsina. Akwai Sani Musa ɗan shekara 31 da ke unguwar Tudun Baras da ke cikin birnin Katsina. Akwai Salisu Ya'u wanda ake wa lakabi da Mai Rafane, ɗan shekara 37, wanda ke zaune a ƙauyen Kwarare da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Su da kansu sun yi magana da bakinsu, su suka yi wannan aiki, suka gayyato barayi suka zo suka sace wannan ƙani na ɗan group, suka yi cikin daji da shi. Kuma saboda muna so mu ceto yaron nan da ransa, mun san inda aka kai yaron nan a cikin daji, to amma saboda hatsari na rayuwarsa kuma da ganin cewa kada mu tafi can waɗannan su gudu, muka yasa yan uwansa suka ba da kuɗi naira miliyan 4 da wani abu aka karɓo shi. Kuma har lokacin da muke bincike, an kira wasu a waya an ce su je cikin daji domin su karɓi nasu kasan naira miliyan 2 da wajen 600,000. Ina akwai Yusuf Usman, don na faɗe su. Yusuf Zo.
Na?
Kai Yusuf, kai ne abokin wannan bawan Allah da aka sace.
Exactly.
Amar Abdulkadir.
Kwarai kuwa.
Ya sunanka?
Sunana Yusuf Usman.
Dan karo gaba. Yusuf.
Usman.
Shekara ka nawa?
27.
27.
Yes.
27.
Insha Allah.
A ina kake da zama?
Nan bayan gidan Lema Jibril.
To me ya faru?
Abin da ya faru wata 2 da ta wuce. Around December, a November. Sai wannan dan uwan nawa, wani ya kira shi ta waya, ni ban san ko waye ba. Sai ya ce mai da Allah ya za a yi, ya za a yi.
Ka daga muryanka.
Suna son su samu wasu kuɗi amma ba san yadda za ni ce. To ni ma ai kaga dai ni zane nake gari.
Waye dan uwanka?
Gashi nan.
To.
Kabir Bello. To sai suka yi wa tsakaninsu da direba. Sai suka yi magana can. To sai suka zo sai suka ce min da Allah cikin abokaina wane ne nake gani kamar za a dan samu kuɗi haka.
Idan an sace shi za a samu kuɗi?
Eh, haka ba. Sai na ce to gaskiya duk cikin abokaina bani da wanda za in an ɗauka za a samu kuɗi sai shi wannan bawan Allah.
Shi wa?
Shi Ammaru.
Amaru, eh.
Eh, insha Allah.
To ya aka yi kasan Amaru za a samu kuɗi?
Ammaru abokina ne.
Ya aka yi kasan za a samu kuɗi?
A saboda shi kaga yana harkar magani.
To.
Chemist. To ni shi kaɗai na sani kuma
Kuma ka san dan uwan shi gidansu akwai kuɗi?
A wannan gaskiya ban sani ba. Ko ga abun nan din na rubuta, ko ga statement ɗin. Wannan ban sani ba.
To sai aka yaya?
To ni kaji inda kawai aka tsaya. Sai wata rana na dawo daga gidan wannan gidan yayanmu can Sabon Gida. Sai na haɗu da shi Ammaru, mashin ɗin shi ya yi faci. Sai ce to dan Allah in ida miƙa shi gidan shi. Sai na ida miƙa shi gidan shi. To kaji yanda aka yi.
To.
Nan na miƙa shi gidan shi.
To maganar sa ɗaukan shi baya aka yi?
Shi maganar ɗaukar shi, maganar gaskiya, ba ni na ɗauke su na kai su gidan shi ba. Maganar gaskiya. Nan inda yake kasuwar shi nan suka bi shi baya, suka ga gidan shi. Kaji yanda aka yi.
Su waye suka bi shi?
To wannan ni dai gaskiyar lamari.
Kai ka ba da labari, ka gaya wa ɗan uwanka ko?
To ai yanzu ma na maimaita abin da na gaya mashi.
To shikenan, kai daga inda aka tsaya.
Tambaya guda. A lokacin da ka ɗauke shi ka kai shi gida ne?
Shi wa?
Shi Ammaru. Me ya faru a ƙofar gida?
Babu abin da ya faru da ni da shi kuma.
Yana fitowa aka haɗa da kai aka tafi tare da kai?
A'a, ba ni ba ne. Ba ni ba ne. Ni ban ma je kwata-kwata wurin gidan shi.
Ya isa. Kai mana bayani.
Yawwa, ban je ma.
Ka ji daga inda ya tsaya cewa kai sai ya nuna maka Ammaru fa za a samu kuɗi. Sauran bayani kai ka zo nan kai mana bayani. Tako a hankali, yawwa, kusa ka. To.
Yau kamar yadda ya hidi, yi haka ya hidi ma. Bayan wannan sannan sai na gane gidan nashi shine sai aka zo aka ɗauke shi.
Shi ya nuna maka gidansa Ammaru?
Wannan? A ba shi nuna min.
Me ya faɗa maka?
Ko da ya ce man dai na wajen Sabon Gida yake. Da ya zo nan wajen Sabon Gida yake kuma.
Ka je can ka yi tambaya.
Yau sai na gane.
Ka yi tambaya ka. To kai kuma su wa ka gayyato?
A ni ba wanda na abin ga wannan ne ya sani.
Ka shi Sani shi ka gaya wa.
Sani.
Ka ce to ka je ka ga gidan suwa ne ko? To a shirya yadda za a yi a zo a ɗauke shi koya. To kai Sani zo kai bayani. Kowa yana da role ɗin da ya play. To ɗan ƙaraso. To yi mana bayani.
Kamar yadda ya faɗi haka ne. Shi ya faɗa.
A ka gan su za ka kalla.
Shi ya faɗa mani ya ce an samu wani wanda mai kuɗi wanda za a ɗauka.
Yau gaba.
In nemo wa'anda mutanen daji su zo su ɗauke shi, za a samu kuɗi gare shi. Na ce ni gaskiya wannan aikin ba aiki na ba ne.
Ka ɗaga murya.
Tsoron wannan aikin nake yi. Yana tunanin, yana ganin kamar ba matsala idan aka yi haka nan. Ya ce mani in Allah ya yarda ba matsala komai. Na ce ni gaskiya wannan aikin ban saba yin wannan aiki. Abin da nake gudu a aikata wannan aikin ga da baya a samu matsala. Ya ce mani kawai ba matsala komai, kawai in kira su. To shine kuma dama suna kira na dan Allah a samu wani mai kuɗi a zo a ɗauke shi a samu kuɗi. Na ce gaskiya ni bani da wani mai kuɗi wanda na sani wanda za a zo a ɗauka. Na ce kuma ni wannan hudda ba hudda ta bace. Kawai ka ji.
To.
Da ke alaƙa ka da su har suka saka su?
Shi wannan gudan alaƙa ta da shi, na daɗe tare da shi, yawon kiwo ya haɗa ni da shi tun ana zaune lafiya.
To yanzu da ka kirawo, wa ka gaya wa?
Da na kira su?
Wa ka faɗa wa a daji?
Shi wannan Ibrahim ɗin, shi dama shi kaɗai ne wanda na sani, shi ne wanda nake waya da shi.
To sai ka ce masa ya zo?
Eh, da dama yana kira na yana tambaya ta, ni dai ban ce mashi komai.
Su nawa suka zo?
Su uku suka zo.
Akan me suka zo?
Akan a kawo su gidan shi wannan mai kuɗi.
Akan me suka zo? Akan babur ko mota?
A akan mashuka suka zo.
Sun zo da bindiga?
Eh, sun zo da bindigu.
Wace irin bindiga?
To gaskiya ni da yake ban san sunan nakin su ba, amma dai guda
Sun zo da bindiga. Kai ka kai su gidan?
A'a, ni ai ban san gidan ba.
To waye ya san gidan?
Shi wannan Kabir ɗin shi ya san gidan.
Shi ya kai su?
Eh, shi.
Tare da kai da shi kuka Da shi kuka raka su?
Tare da ni da shi. Eh.
To sai aka yi?
Garin nan kawai sai muka abin ga sai muka tadda su ƙofar gida. Sai muka tafi da su da bincike, aka bincike su, sai suka ce wannan shi ne.
Ina kuka kai shi? Ina kuka kai shi da aka kama shi?
Shi To ni dai iyakan mu, iyakata da su nan wajen Sabon Gari, garin nan kawai na rabu da su sai suka tafi da shi.
Ina kuka ɗauke shi, shi Ammaru? Aka juyo sai suka tafi da
shi daji. A'a, ni ba su bani ko 'yar biyar ba.
To ai sun buga muku waya lokacin da aka biya su kuɗi. Nawa suka ce ku zo ku karɓa naku?
Ba su faɗa mu abin da za mu karɓa.
Wa suka gaya wa?
Ba su faɗa mu abin da za mu karɓa ba.
A'a, ai sun buga waya suka ce.
An bugo waya.
Eh, sun kira, sun ce dai mu je mu karɓi kuɗi.
Nawa?
Ba su faɗi ba. Sun ce sai mun je sannan su faɗa mu.
To yanzu shi wannan me ya alaƙa ka da shi?
Shi wa?
Shi Ibrahim.
Shi kawai harkar kiwo ce ta haɗa da shi tun lokacin da ake zaune lafiya.
Kuma har kuke ta waya?
Eh, muna waya da shi.
Kuna gaya musu labari me yake zuwa, me yake dawowa?
Wannan shine kawai na farko wanda muka taɓa gaya.
A kes ɗin shanu wanda aka je gidan gona Hajiya Aisha.
A'a, wannan ba ni shi.
Wancan kes ɗin shanu nawa aka baka?
Wannan shanu guda biyar aka bani.
Ina suke?
Suna can dama, ko da muka je kawai su tahiya suka yi da su, ni ban je ba.
Ku nawa kuka zo ka aiki shanun can?
Mu shidda ne.
Ga wani can yana ƙoƙarin ya magana. Wannan na kusa da kai.
Waye?
Sai wannan.
Wannan malam, ai shi malamin su ne. Shikenan ku je ku zauna.
Zan.
Je ka zauna.
Na ce musulunci ƙarya ne. Musuluncin yanzu dai kam na yanzu ƙarya ne. Yes. Duka ɗan baba bura uban tsinan da ya fasa zowa ya kama ni, Allah tsine masa albarka. Ni na faɗi na ƙara na ce musulunci ƙarya ne, musuluncin yanzu ƙarya ne. Wulaƙantattu 'yan iska.
A wani labarin kuma za ku ga babban malamin addini Malam Musa Gashuwa ya fusata bayan wani yaro da ya fito ya zagi addinin Musulunci ƙuru-ƙuru. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, musamman shafin TikTok, zai iya cin karo da wannan bidiyon matashi wanda ake kiransa da Mai Kunnen Ƙashi. Shi dai wannan matashi Mai Kunnen Ƙashi, wanda ko da searching ka yi a TikTok lallai za ka ga shafinsa.
Mutum ne wanda ya ƙware wajen cin mutuncin shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, jami'an tsaro, ɓangaren 'yan sanda ko sojoji ko 'yan sa kai ko immigration ko custom. Za a ga wannan matashi ya fito ya kafe hotonsu yana ƙunduma musu zagi, wanda kowa ya san cewar irin wa'innan abubuwan da wa'innan matashi yake lallai ba abubuwa ne na daidai ba. To amma sakin layinsa yau har ya kai ƙarfin da cewar zai iya fitowa ƙuru-ƙuru ya zagi addinin Musulunci. Kamar yadda wannan malamin addini ya bayyana cewa lallai wannan matashi gaba ɗaya addinin da ya yanzu ya ruguje, tunda dai bai mutu ba har yanzu yana da sauran lokaci, zai iya zuwa ya tuba. Inda wannan malamin addini Malam Musa Gashuwa ya ce lallai irin abubuwan da mutanenmu 'yan arewacin Najeriya suke a halin yanzu lallai ya riga ya yawa. Inda ya ba da misali ya ce yanzu ka duba ka ga kwanan nan a nan arewacin Najeriya ne aka samu wata budurwa wadda ake kira da Nafisa Abdullahi ta fito ta soki aure, sannan shi kuma wannan matashi ya fito ya zagi addinin Musulunci. Ya ce sannan a dai nan arewacin Najeriya ne kwanan nan matasa suka haɗa kai suka kama matar aure a matsayin malamin Islamiyya, ita ma suka kashe ta, wanda wannan matar aure kowa san cewar lalle ba ta laifi ba. Yace da dama irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu a arewacin Najeriya, lallai ya kamata manyan ƙasar nan namu su tashi tsaye kuma su yaƙi irin waɗannan abubuwa. Duk wanda aka kama shi da hannu da irin wannan laifuffuka, to lallai ya kamata a ce an hukunta shi. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan mai kunnen ƙashi a kwanakin baya lallai har kama shi an riga an yi, wanda kuma aka kama shi aka kai shi gidan yari. A wannan lokaci shi ma ya fito ya zagi Abdullahi Umar Ganduje ne tare da shi da matarsa, wanda kuma sanadiyar haka lalle jami'an tsaro suka haɗa mishi wayo, tunda a lokacin yana Lagos ne, inda ya ce kuma shi a Lagos lalle babu wanda ya zo nan ya kama shi, wanda baccin an haɗa mishi wayo da wata budurwa, da kanshi ya tako ya hau mota inda ya je har garin Abuja. A ƙarshe jami'an tsaro suka kama shi, inda suka naɗa mai dukan tsiya, sannan kuma aka kai shi gidan yari aka rufe shi, kuma an kai shi ne domin a gyara mai halinsa. To amma ana ganin wannan matashi har yanzu halinsa bai gyaru ba. Maimakon da ya fito daga gidan yarin nan a ga ya canza ɗabi'u, yana ɗabi'a masu kyau, to amma kuma a ƙarshe sai gashi yanzu ya fito yana zagin addinin Musulunci. Wanda kuma lallai wannan yaron tun da kaga ya fito ya fara zagin addinin Musulunci, to lallai idan ba taka mai birki ba, to wata rana ma zai fito ya zagi annabin Allah, tunda kun san ire-iren su da dama akwai su a nan arewacin Najeriya, wanda za ga wasu suna daga cikin musulmi ne, wasu kuma a'a za ga suna daga cikin kiristoci ne. To amma yanzu wannan matashi lallai babban abin da ya fi kamata shine duk wanda ya ga bidiyon nan ya share ɗinsa har wanda ya kamata su ɗauki mataki akan wannan matashi, lallai su ɗauki mataki akan sa, domin kamar yadda Hausa suke cewa ice fa tun yana ɗanye ne ake tankwara shi. Tunda yanzu an kama shi an kai shi gidan yari, na farko bai ji ba, to lallai ya kamata idan an tashi yanke mishi hukunci a yi mishi mummunan hukunci ne kamar shekaru 30 ko 40, wanda lallai lokacin kafin ya fito wasu abubuwan ya riga ya manta da su, dole ya haƙura idan ya fito ana zage-zage. Abin da zai baka haushi, akwai mutanen da dama wanda za ga a kafafen sada zumunta ga abubuwa nan da dama wanda ya kamata a ce sun yi wanda za su faɗakar da al'umma, amma kuma za ga mutanen mu kwata-kwata ba za su yi wannan abu ba. Kullum gurin da suke shine su fito su kafe hoton wancan, su zage shi, su ci mutuncin wannan. Kullum abin da suke fama da shi kenan. Gashi da akwai irin malaman nan su Sheikh Musa Gashuwa, inda za ga kullum suna nan suna fitowa, duk inda suka ga mutum ya saki layi lallai za su yi musu wa'azi domin ya koma kan hanya. To amma wani lokaci za ga su kansu da suke fitowa suna irin wa'azi suna kan jan hankalin matasa akan cewa irin wannan abubuwan da suke ba daidai ne ba. To amma sai ga matasan ma wani lokaci sun kafa hoton su, su ma suna zagin su, suna cin mutuncin su dan sun fito sun gaya musu gaskiya. Wanda kuma ita wannan rayuwa dole ne duk wanda haga ya saki layi lallai a ƙoƙari a sa shi akan hanya, domin hakan shi ne addinin Musulunci ya ba da dama. To amma sai dai wannan lokaci da muke ciki yanzu ba irin shekarun baya ne ba, inda za ka ga ko da ɗan uwanka ne idan ya zo ya abu ba mai kyau ba, kai kuma a matsayinka na ɗan uwansa kai ƙoƙarin ka tankwara shi ka sa shi akan hanya. Dalilin haka sai ga lalle kana faɗa da ƴan uwanka, ko kuma a na makocinka ne shi ma idan ka zo kana ƙoƙarin ka sa shi akan hanya, shi ma sai ga irin haka tana kasancewa, kowa ya riga ya san haka. To kuma irin wannan son zuciyar da muke fama da shi yanzu musamman arewacin Najeriya, to shi yasa kake gani kullum fitintunu suna karuwa, domin yanzu duk wanda ya riga ya fara abu, to shi fa baka isa ka fito ka ga mai gaskiya ga da zai ba, sai dinga ganin cewa lallai shi ai ya riga ya san komai, kuma yana ganin kowa daidai da shi ne. Wannan kuma irin wannan ba ƙaramin kuskure ne ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Na ce musulunci ƙarya ne. Musuluncin yanzu ne kam na yanzu ƙarya ne.
Yes!
Sai ka ɗan babu buro uba tsinan da ya fasa zuwa ya kama ni, Allah tsine masa albarka. Ni na faɗi na ƙara na ce musulunci ƙarya ne, musulunci yanzu ƙarya ne. Wulakantattu ƴan iska.
Yes!
An yi magana sai ka ga mutum ya fito, wancan ya batanci ga musulunci, a kama shi a daure shi, wancan ya menene a kashe, wanda ya fasa kashe na Allah tsine masa albarka. Allah tsine masa albarka. Na ce ƙarya ne musulunci yanzu ba ƙarya ne, tsinannu.
Yes!
Za ga mutum da ya magana kaɗan ma zai kuskure, wani abin ma bai ce ba, sai ka an ce ya yi batanci.
Ga wani yayi batanci ga musulunci, a je a kashe shi. Kuma a cikin wayanda za su kashe shi, idan ka bincika zuciyarsu, kwara ma kiristoci da su. Saboda irin masu ma kisan mafi aka sai za ka ce yau an yi batanci ga musulunci, a je a kashe masu kisan. Na rantsa da girman Ubangiji, yawancin su ko sallah ba su yi, bare salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shakka babu, wannan matashin lallai ka nuna ma duniya lallai ka kai ƙoli wajen ƙin addinin musulunci, har kake fita da bakinka kana ƙaryata addinin musulunci. Addinin musulunci ba kake fita kana cewa ƙarya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wallahi mu ka mutanen arewa mun shiga wani yanayi na kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin fitina ce? To wannan bawan Allah, na jiye maka tausayi, kuma wallahi Allah maɗaukakin sarki ya yanka maka gyaɗar doguwa. Da ka kuskura ka mutu a lokacin da kake faɗin wannan lafazin, na rantse maka da Allah, da ka mutu kafiri, wallahi summa tallahi da sai ka dawwama cikin wutar jahannama. Amma abin da ya maka saura yanzu, maza maza ka je ka tuba ma Allah subhanahu wataala, ka je ka jaddada addininka, domin ka yi radda, addininka gabaki ɗaya ya rubuce, ya zanto baya da amfani, ya expire. Mutumin da yake fitowa yana faɗi irin wannan lafazin, ba tirsasa aka yi ba, ba tilasta ka aka yi ba, ba ainihin haka kawai cikin zaɓin ranka ka fito kana faɗin irin wannan lafazin a matsayinka na baligi wanda addinin musulunci ya hau kanka, kuma kake fitowa kana faɗin irin wannan lafazin. Kai wani irin mutum ne? Duk neman tarantin ne sai kai haka? To shikenan, babu laifi, addinin ka dai yanzu ya rubuce, ka yi ridda daga barin addinin musulunci. Addinin musulunci yana nan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wallahu mutimmun nurahu walau karihal kafiruna. Allah sai ya cika hasken addinin shi na musulunci daga nan har zuwa ƙarshen kiyama, ko da kafirai ba sa so, ko da fasikai ba sa so, ko da mujrimai ba sa so. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi. Wannan ma walau karahal kafiruna, walau karahal fasiquna, walau karihal mujrimuna, walau karihal zalimuna. Ni na ƙara wannan walau kariha kaza dan ayar ba ta zo da wa'annan abubuwan ba ne. Wai muna nuna maka Allah shi ya aiko annabi da shari'a da kuma addini na gaskiya domin ya rinjayar da shi akan kowane addinai, ko da kafirai ba sa so, ko da fasikai ba sa so, ko da azzalimai ba sa so, ko da mujrimai ba sa so, addinin musulunci sai ya yi timbe, sai ya ɗaukaka. Domin addini a wajen Allah shine musulunci. Inna dina inda Allahi islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. Yani abin da ake nufi, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan wanda ya rungumi ko ya zabi wani abu a matsayin addini, matuƙar ba musulunci ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa ba daga gare shi. Kuma wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma lahira ya zanto cikin masu asara. To ya kake gani rayuwarka, kai da kake karyata addinin musulunci? Duk abin da zaka runguma a matsayin addini, in dai ba musulunci ba ne, Allah ce ba zai karɓa ba. Kuma lahira kana daga cikin wanda suka yi asara, cikin wanda suka tabe, cikin wanda suka yi shirka, cikin wanda suka kafirai. Shi yasa nace maka wallahi ka je ka jaddada addinin ka na musulunci. A da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a kafin zuwan manzon Allah, al'ummar wannan lokacin Larabawa kabilu ne iri daban-daban. Manzon Allah ya zo ya same su suna shirki, ma'ana suna shirka ta hanyar bautar dodanni iri daban-daban. Wa'ansu za su sare itace su bauta mai, wasu duwar wasu, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. Suna tsaface tsaface, suna ainihin wato zalunci, suna yaƙi da junansu, suna ƙabilanci, suna kashe junansu, suna mulkin danniya, suna abin da ka siffata wancan al'ummar tana yi. Amma musulunci ya zo ya gyara su. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, sai an ka gyara su, musulunci ya gyara su, suka waye gari ɗan uwan juna bayan yaƙace yaƙace da kisan kai da sauransu. Amma yau addinin musulunci shine baqi ila yawmil qiyama, yana na har zuwa. Sannan Qur'anin da yake wancan lokacin shine dai yau, hadisan da suke zamanin wancan shi su ne dai yau, musuluncin da yake wancan lokacin shine dai yau, duk wani abin da ka sani na wancan lokacin shine dai yau. Saboda haka addinin musulunci yana nan ba inda ya tafi. Da kake cewa wai musulunci yanzu, wai wallahi sun tallahi, wai kana rantsuwa. To musuluncin da da na yanzu duk iri ɗaya ne, ba wani bambanci. Domin da Qur'ani ake hukunci a da, hadisan manzo Allah sallallahu su ake ɗauka ayi addini da su.
su muke yi. Haka Qur'ani shi ake addini da shi, shi muke yi. Duk abin da ka sani ana wancan lokacin shi ne yanzu ake yanzu. Ana aikin hajji wancan lokacin ana yi yau, ana salawatul khams a wancan lokacin a yau su ake yi, ana azumin Ramadan a wancan lokacin shi ne yau ake yi, ana ainihin aikin hajji a wancan lokacin shi ne ake yi, ana zakka wancan lokacin ita ce ake. Duk wani abin da ka san ana yi a wancan lokacin yanzu ma shi ne ake yi. Yaya za ka fito da hankalinka kana baligi, ba tirsasa aka yi ba, ka zo kana faɗin wa'annan kalma? Arewacin Najeriya mun shiga uku. A cikin satin nan aka samu wa'ansu jama'a suka aka yi wata mata sharri, aka ce ɓarauniyar yara ce, aka kashe ta. A cikin wannan satin wasu suka yi comedy, wai wani ya hito a matsayin annabi. A cikin wannan satin kuma a arewacin Najeriya. A cikin wannan satin aka samu wata mace ta yanke mijinta ya mutu har lahira. A cikin wannan satin ko na gaba aka samu wata mata, wani ya je wajen ta, budurwar shi ce, a ɗakin ta ya mutu. A cikin wannan satin dai aka samu, kaga wanga wanda yake wadda magana ta cewa ainihi musulunci ƙarya ne, a duk satin nan aka samu. Duk wani a cikin wannan satin aka samu wata ta fito ta ce aure bauta ce kawai, bautan miji ce kawai. Duk kuma a arewacin Najeriya, duk wata fitina a arewacin Najeriya ake ta. Don Allah, wa'annan abubuwan nan, wa'annan abubuwan ba su ishe mu masifu ba? Ba za ka ji haka a Nijar ba, ba za ka ji haka a Cameroon ba, ba za ka ji haka a Chad ba. Duk ƙasashen nan lafiyar su lau, amma mu arewacin Najeriya bakan masifan nan duk gare mu take. Dan ana cewa Najeriya, duk arewacin Najeriya duk masifin gare mu suka kare. Wallahi mu wa'annan irin mutane ne, kuma kana zuwa zaka tarar da Hausawa ne da ƴan wasu tsirarin kabilun da suke cikin Hausawa. Mun fi kowa nuna kanmu, mun fi kowa shirme da jahilci da rashin hankali da iskanci. Wallahi mun fi kowa, dan ba wayewa ba ne, ba ilimi ba ne, jahilci ne da rashin hankali da rashin tunani shine abin da yake damu wa'ansu daga cikin. Yanzu in ba haka ba, mutum ya fito a nan arewacin Najeriya ya ce wai addinin musulunci ƙarya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya ce addinin musulunci ƙarya ne. Lallai abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladashi, wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana. Kuma muna roƙon Allah ka shiryar da al'ummar mu, muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lafiya. Rubabbu daga cikin mu, Allah ka yi mana maganin su, mu zama lafiya. Salam.
Jama'a, kun ji irin cikakken bayani da waɗannan 'yan ta'adda suka yi na irin aika-aika da suka aikata kafin su shiga hannu. Sannan kuma kun ji zazzafan martani wanda wannan babban malamin addini ya mayar ma wannan yaro wanda ake kira Mai Kunnen Ƙashi, irin abubuwan da ya fito ya faɗa. Kuma duk maganganun da wannan malamin addini ya fito ya faɗa, lallai haƙiƙa maganganu ne na gaskiya. Wanda kuma irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, ni ina gani hada ƙwaƙƙwaran mataki da manyan ƙasar nan namu ba su ɗauka, ina gani yana daga cikin dalilin da yasa kenan ake samun matasa irin wannan wanda za su zo su buɗe shafi su ci gaba da cin mutuncin mutane. Wanda yanzu kana gani idan da dama a inda a ce a ƙasashen waje ne inda aka ci gaba, lalle ka zo ka buɗe shafi irin wannan kana cin mutuncin mutane, to a ƙarshe idan an kama ka an yanke maka hukunci, ƙila ma kotu gaba ɗaya ta ce ta haramta ka fito kafafen sada zumunta ka yi magana. Wanda kuma idan aka yi hakan yanzu nan ƙasar tamu Najeriya, sai ga an nuna cewa lalle an tauye haƙƙin ɗan adam. To kuma ko da lokaci shi ɗan adam ɗin shi yake abin da za a tauye haƙƙinsa, tunda kai ka san wannan abin ba daidai ne ba, amma kuma ka fito kana zagin iyayen wasu, wanda kuma kai idan an fito lalle an zagi iyayenka, lalle kai ba za ka san wannan ba. Kuma babban matsalar ƙasar nan tamu Najeriya shine sai ka ga idan mutum yana da ido a gwamnati ko kuma a'a ya san wasu jami'an tsaro, a ƙarshe sai ga mutum ya zo ya yi abin da ba daidai ne ba, wanda kuma ko da an kai shi inda ya kamata lalle a ce an hukunta shi, a ƙarshe sai ga su wa'innan su ne za su ba shi kariya. Ko kuma a'a mutum gashi an tabbatar da cewa ya yi ɓanna, to amma misali kila shi jami'in tsaro ne wanda kuma yana da wasu manya a cikin wannan jami'an tsaro wanda za su tsaya masa, tunda kila wannan ɓanna da kila talakawa yi mawa, to a ƙarshe shi ma za a ga ba za a iya yin komai ba. To irin wannan son zuciyar da ake ko da wani lokaci, lallai sai an cire shi daga cikin al'umma, sannan komai ya dinga tafiya daidai. Hatta wannan ta'addanci da ko da wani lokaci yanzu ake ta fama ake ta kuka da shi a nan arewacin Najeriya, babban abin da ke ƙara jawo shi shine hasadan da muke tsakaninmu wancan da wancan. Tunda kuna kallo kwanan nan wani ɗan fim wanda ake kira Sultan ya gina wata katafariyar plaza, wadda kuma wannan plaza ya gina ta ne domin su dinga harkokinsu na fina-finai, amma wasu maƙiyansa na cikin wannan anguwa suka taso suka yi ƙungiya, suka ce wajen hukumomi, suka nuna cewa lallai su bai yarda a yi musu wannan film house ba, zai bata musu tarbiyya. Wanda duk wanda ke dan jihar Kano, in dai har zai fito ya faɗi gaskiya, Irin 'yan daban da ke kwai a unguwar Ɗorayi yau da za su tuba su daina wannan harkar daba, su dawo suna gina irin wannan film house, to ni ina ganin da an samu ci gaba. To amma saboda tsabar hasada, su waɗancan da suke irin wancan aikan daban su kama jama'a su kashe, ban taɓa ganin an ce mutanen unguwar nan sun yi ƙungiya ba, sun je sun kai kukansu ga mahukunta. A'a, sai wannan wanda yake ɗan fim, saboda an ga matashi ne ya taso yana ƙoƙari ya kai babban matsayi, ya zama irin su Dangote ko irin su Buwa. To yanzu ake ƙoƙari a yi hasada a kama wannan abin nashi a rusa. Ka diba ga zalunci fa. Wannan bawan Allah kuna gani ya ma fito ya nuna cewa lallai duk wanda ya ga bai son a haɗa wannan film house, to ya sai wannan abin ya bashi kuɗin sa. Amma saboda tsabar hasada, dukkanin su ƴan iska da yake matsiyata ne, kuma iyayensu matsiyata ne, su kansu ƴaƴan matsiyata ne. Kana gani dukkanin su inda zaka tara su a unguwan nan, wanda suka je suka wannan hasadan tsinannu, ba mai 100,000 nashi na kanshi. To amma yanzu wannan matashi shi Allah ya mai arziki, ya zama to kashin shi irin kashin Dangote. To amma su kuma da ke kashin su kashin tsiya ne, gashi nan sun fito suna suka sa suna su a rusa wannan guri. Wanda kuma ko lokaci muna ga mutane shine irin wannan hasada da kake yi kullun kana mutum hasada ne yana ci gaba. Yanzu ka kaddara idan tunda sun ƙi da haka, Kwannan gama ya fito ya ce to yanzu tunda an mai hasada hakan, to zai mai da abin, zai canza shi, ko dai ya mai da shi makaranta ko kuma ya mai da shi asibiti. Kaga a ƙarshe dai bakin ciki sai ya ƙare a kansu. Kuma wannan film house tunda yana da ra'ayin ya gina, zai je wani guri ya gina. Kuma da dama shi sa mutane suka fito suka dinga surutu cewar yanzu irin su Dangote za ka ga duk kamfanin da suka gina ba shi a arewacin Najeriya. Saboda menene? Mu mutanen mu na arewacin Najeriya ba ma ƙoƙari mu abin kanmu. Abin da mu kai iyawa shine bakin ciki da hasada. Wanda ka kaddara idan suka kamfanin su a nan yanzu, dan wani abu kaɗan da ya taso za a je a ƙona wannan kamfani. Domin haka mutanen mu suke akwai shegiyar barna. Duk inda ake ƙoƙarin a gyara, za ga mutanen mu lallai ba sa so, sun fi sa a barna. Tun da yanzu ni na tabbatar yan daban da ke jihar Kano, ba wai na anguwar Ɗorayi ba, dukkanin su a ce sun tuba sun dawo harkar wasan Hausa, na tabbatar ba ƙaramin zaman lafiya za a samu ba. Domin a jihar Kano yanzu da matuƙar wahala a awa 24 baka samu labari ba wani matashi ya buga ma dan uwansa wuƙa ya kashe shi, ko kuma a'a wani matashi ya tare ka saboda waya ya kashe ka. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Amma ban taɓa ganin mutanen Kano ba sun fito sun haɗa kai akan wannan matsalar cewa lalle gwamnati ta kawo musu karkenta. A'a, sai wannan ɗan fim wanda ya kawo musu ci gaba, wanda a unguwan nan yanzu da aka gina wannan plaza, jama'a da dama za a iya ɗaukar su aiki su samu gurin samun kuɗin shiga. Amma saboda hasadar bakin ciki sun kore shiga wannan anguwa. Kuma fa duk da wannan abin da suka yi masa ba zai hana yanzu ya je wata anguwa ya gina wannan ba, tunda ba su da ikon su hana, iyakar su sai su sa bakin ciki a anguwarsu. Wasu kuma anguwar yanzu za su neme shi. Yanzu dama ai ko da lokaci wanda ake kora a anguwa shine matsiyaci ko ɗan daba ko ɓarawo, shi ake kora a cikin anguwa, ko ɗan shaye-shaye shi ke ɓata tarbiyya. Amma duk mutumin da aka ce yana da arziki irin wannan, wanda kuma na tabbatar ba wannan film house ba, idan da wani abu da kuke buƙata a wannan anguwa kuka ce ya gina muku wanda 'ya'yanku za su karu, banda wannan zai iya ginawa. Amma kun kore shi ga anguwa, to kun ga yanzu duk irin kuɗin da zai samu ba ma zai tsaya a jihar Kano ya shi ba, shi ma zai zama kamar su Dangote ne, ya tafi Lagos ko kuma can kudanci ko kuma ma ƙasashen waje ya gina wannan. Kuma kuna kallo ci gaba da ci gaba, kuma ba yadda za ku iya. A ƙarshe da cikin wannan bakin cikin a haka za ku mutu da shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya.